Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tafiya suka yi yayin da jikinta ya yi jagab lokaci ɗaya, rawar sanyi ya kama ta, domin shi ma cikin keken ruwan shigowa yake. Don tafiya suka yi daidai Abdullahi Bayero Plaza, mashin ɗin ya tsaya. Saurin ɗago kanta ta yi ta cikin niƙaf ɗin ta kalli mai napep ɗin. Hajiya, mashin ɗin ya samu matsala. Hajiya, mashin ɗin nan ya samu matsala. Ki fito ki tsallaka sai ki samu wani, dama ban san ina za ki ba. Gabanta ne ta ji ya kuma faɗuwa, ta kalli titin ta ga manyan motoci ne kawai ke wucewa da gudu. Ga kuma ruwa da har yanzu ana yi. Ita bata san ma ina ne nan ba. Muryarta na rawa ta ce, don Allah ni cikin gari za ni. Kallon ta yayi tare da cewa, to fito sai ki tsallaka can hannun za ki samu wanda zai je cikin gari. Bata iya Musa mishi ba, haka bata iya roƙo ba. Hakan ya sa jikinta na karkarwa ta fito da fas ɗinta ta zuge ta zaro ₦100 ta miƙa mishi. Je ki kawai, ya faɗa mata a taƙaice yana fita daga cikin keken. Ciki ciki ta ce ta gode, ita ma ta fito tana kuma dunƙule jikinta. Wata tsawa da aka kuma saki ya sa ta fasa wata ƙara tare da jefar da ledar da ke hannunta. Gaba ɗaya kanta ya juye, ta rasa inda za ta yi. Da gudu ta yi baya ta afka cikin plaza ɗin. Daidai fitowar su shi da Labna sun ɗaura rigar ruwa mai hula a saman kayan jikinsu. Wani irin karo suka yi wanda ya sa ki ɗinsa da Samsung ɗin hannun shi faɗuwa ƙasa. Ya salam, shi ne abin da ta faɗa cikin siririyar muryarta tare da ja da baya. Da sauri jikinta na wani irin rawa saboda jikinta da ya haɗu da nashi. Saboda wannan shine karon farko a rayuwarta. Tsayawa kallon ta yayi saboda ganin yadda jikinta ke tsananin rawa. Abin da ya fi ƙona mishi rai kenan. Kallon ta ya kuma yi a ƙyamace, a wulaƙance ganin yadda ruwa ke ɗiga a jikinta. Hijabin duk ya lafe mata a jiki. Ganin yadda take ja da baya ya kuma fusata shi. Dan yana iya gano kamar ƙyamar haɗuwar jikin nasu take. Shi bai ji ƙyamar hakan ba sai ita. Kalli kayan jikinta da ko dosta ba su isa. Kalli kayan jikinta da ko abun goge gidansu ya fi su daraja da tsada. Lubna ce ta sunkuya ta ɗauke mishi wayar tashi da ki ɗin, ta riƙo hannun shi tana faɗin, "My love, mu tafi mana." Ta faɗa tana janyo hannun shi kamar wani soko take jan shi. Juyowa ya suka haɗa ido da ita. Lokaci ɗaya gabansu ya faɗi yayin da wasu sababbin hawaye suka soma gangarowa daga idonta. Da sauri ya ɗauke kanshi saboda wani tsoro da idanuwan nata suka bashi. Haka ma ita ma ta yi saurin janye nata idanun cikin tsoro da bugun zuciyarta wanda ba ta taɓa jin irin shi ba. Sai wajen 7:30 ta isa gida, lokacin ruwan ya tsaya, sai dai ɗan yayyafi da ake yi kaɗan. Har lokacin jikinta bai bar rawa ba. Koya ta rufe idanuwan nata, idanuwan shi take gani yana yawo a cikin nata. A hankali ta shigo cikin gidan nasu tare da sallama, wanda ba mai jin ta sai ita da ta yi abarta. Umma da tunda ruwan ya ɗauke ta fito ta rabka tagumi cike da zulumin jimawarta. Ta miƙe tare da faɗin, "Allah sarki Saudat, ba dai a titi ruwan nan ya ritsa da ke ba." Ta faɗa tana isowa gabanta. Sabunta da suka ji Umma ta kira Saudat duk sai suka fito. Da ganin su kasan suna cikin zulumi. Wani numfashi ta ja cike da ɓoye damuwarta ta zare niƙaf ɗin. Tana cire hijabin. Binta ce ta saurin amsar hijabin ta shanya shi a kan igiya. Ta ce, "Wallahi Umma, ruwan nan gaba ɗaya a kaina ya ƙare, duk na zubar da kayan da na siyo." Ta faɗa yayin da wani marayan kuka ya ƙwace mata. Salati su Umma suka sa cikin tsananin tausayawa. Umma ta ce, "Ba komai Saudat, haka Allah ya yi. Allah zai maida miki da alkhairi, ki bar kuka." Ta ƙarasa faɗa tare da saurin barin wajen ta faɗa ban ɗaki saboda wani irin kuka da ta ji ya taho mata. Hawaye suka sauko wa Binta, ta riƙo hannun Saudat ɗin jin yadda jikinta ke karkarwa. Kawai ta rungume ta ta fashe da kuka. Domin ta sauka kuɗin hannunta ta kwashe ta sayo kayan, ba su da wani jari a ƙasa.
Ita ma Salma kukan take a hankali mai cike da tsuma zuciya. Ke na Shema'u, Rakiya, kuna ina? Kuna ina ne? Lubna ce ke fitowa daga bedroom ɗinta, daga ita sai vest da gajeren wando, gashin kanta a babbaje, cikin wani irin karaɗi da masifa har gumi take yi. Masu aikin da ke gyaran kicin suka fito da sauri jin irin kiran da Lubna ke musu. Suka yi kneel down a gabanta, ‘'yan mata biyu ne sai dattijuwa guda ɗaya. Ku malamai, ku bani kuɗin da kuka ɗaukar mini kafin ranku ya ɓaci. Ta daka musu tsawa cikin ɓacin rai, dan dama Lubna in dai akan kuɗi ne to ba ta da mutunci. Kallon juna suka yi cike da rashin fahimta. Ba ku nake wa magana ba, kun tsaya kuna kallo na? Uban waye a cikin ku ya shigar mana har cikin ɗaki ya ɗaukar mini $10,000? Ta sake buga musu tsawa tamkar za ta dake su. Cikin rawar murya babba cikinsu mai suna Shema'u ta ce, Hajiya wallahi ba. Saurin katse ta je ta hanyar cewa, yi mini shiru. Wallahi kafin na ƙirga uku ku ɗauko mini kuɗi na ko ku yi kwanan sel. Wallahi anti ba mu ɗaukar miki kuɗi ba. Suka haɗa baki suka faɗa suna hawaye don sun san rashin mutuncin Lubna sarai. Mom tare da Khalil ne suke fitowa daga ɓangaren mom ɗin. Khalil na sanye da brown ɗin jallabiya mai ƙyalli. To masifaffiya, bala'in menene na ji kina yi mana ihu a gida? Ga su nan sata suka yi mini, $10,000 ɗina suka ɗaukan mun. Kuma wallahi tallahi ku fito min da kuɗina. Ta faɗa kamar wata mahaukaciya. Wane irin kuɗi? Kin ga Lubna, kin san ba a yi mini sata a gida. So maza ki je ki duba da kyau. Mom ta faɗa, shi kuma Khalil baki ya taɓe ya nemi waje ya zauna tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana danna wayar shi. Wane irin na duba kuɗi? Kuɗi ƙafa ne da su, za su gudu da kansu ne? Na aje kuɗi a kan miro na dawo na ga an taɓa kuma ki ce na duba? No, wallahi kuɗin nan ɗauka aka yi. Wallahi sai kun fito da shi don uban ubanku. Ta faɗa tana danna wayarta tare da karawa a kunnenta. Wallahi da police zan haɗa ku, sai kun fito da kuɗi. Ihu su Rakiya suka sa tare da ɗora hannu a ka suna kuka. Wata tsawa mum ta daka musu ta ce, ku je ku fito mata da kuɗinta, na ba ku minti 5. Wallahi tallahi Hajiya ba mu ɗaukar mata kuɗi ba. Suka faɗa cikin kuka. Da Allah malamai ku bar nan. Mom ta kuma daka musu wata tsawar. Cikin rawar jiki suka miƙe. Ke fa baki da mutunci akan kuɗi, ki bi komai a hankali ai za a ga kuɗin nan ko? Haba mom, irin wannan kuɗi $10,000 ki ce in ba a hankali? Za ku ga a hankali. Ta faɗa tana sake kiran wayar. Ni fa na ɗauki kuɗin nan. Khalil ya faɗa cikin isa, idanuwan shi kan wayar shi kamar wanda yake magana a cikin wayar, saboda ba za ka taɓa gane da wani yake magana a wajen ba. Wata irin ashar Lubna ta saki tare da zare wayar a kunnenta, ta matsa gaban cikin ɓacin rai, ta ce ba ni kuɗi na. Na kashe, ya amsa mata yana miƙewa tsaye zai bar wajen. Cikin takaici ta sha kwalar riga ta kuma kwalar rigar shi tare da tura shi baya. Ta maƙe shi a bango, ta ce da Allah malam ba ni kuɗi na. Ke malama sakar shi kar ki shaƙe mishi wuya. Baki ji ya ce miki yayi amfani da su ba ne? Mom ta faɗa tana bincike hannunta daga riƙon da ta yi wa wuyan rigar shi. Wallahi ko ya kashe su ya biya ni kuɗi na. Tsaki ta za ta ce ke ce matsiyaciyar $10,000. Ki bani akawun na tura miki kuɗinki. Za ki tsaya kan yaro da yanzu ya gama shan Panadol. Kin san baya son hayaniya saboda kansa yana yawan yi mishi ciwo. Mom ta faɗa cike da jin haushin Lubna. Tsabar takaici Lubna bata iya cewa komai ba, ta bar wajen fu. Mom ta bi bayanta da harara kafin ta zauna gefen Khalil ɗin. Ya zame ya ɗora kanshi a kan cinyarta. My love, kar ka kuma taɓa mata kuɗi. Ka san ba ta da mutunci a kan kuɗinta. Idan kana buƙatar kuɗi ka yi mun magana. Ta faɗa tana shafa gashin kanshi a hankali cikin kulawa. Mom, ni fa ba sata ne mata ba. Kuɗi na gani kuma na ɗauka. Dama ina shirin zan faɗa miki ki biya ta tsiyarta. Dama na san Lubna ba ta so na. Da Sister Jalila ce ba za ta yi mana haka ba. Ya faɗa cike da shagwaɓa. Rabu da ita za ta ci ubanta. Yanzu ina kuɗin ko ka kashe su? No mom, suna mota. Ok, fito mata da kuɗinta. Zan maka transfer ɗin kuɗi cikin akawun ɗinka. Wayar shi kawai ya ci gaba da dannawa ba tare da ya kuma ce mata komai ba. Har Lubna ta sake fitowa cikin shirin fita sanye da Arabian gown.
Baƙa, ta ɗaura ga baƙin mayafi a kanta. Sai jakar hannu da ta riƙe da kuma takalmi flat a ƙafa.
Ba ni kuɗi na, ta faɗa tana tsayawa a kansu. Za a baki kuɗinki an ce, Mom ta faɗa a tsawace. Kallon Khalil ɗin ta yi ta ga chatin ɗin shi ma yake yi. Ta yi kwafa tare da yin hanyar fita tana faɗin. Wallahi wannan ba taimakon shi kike ba. Kuna ganin kamar so ne kuke nuna mishi. Yaro saurayi ɗan shekara 25 amma yana abu kamar wani ɗan shekara 15. Ni dai wallahi a fito min da kuɗi na kafin 12. In kuma ba haka ba,
Tana gama faɗan haka ta ficewarta bata jira amsar da za su bata ba. Saudat ita da Umma ne kawai a gidan. Umma na gyaran waken suya da aka kawo mata aikatan awara. Ita kuma tana zaune a dokin ƙofar ɗakin su ta zuba wa waje ɗaya idanu. Ita kaɗai ta san abin da take tunani. Lokaci zuwa lokaci Umma na ɗagowa tana kallon ta cikin tausayawa don ta san tunanin da take bai wuce na asarar da ta yi ba. Sallamar Ayi Dillaliya ne ya katse mata tunaninta, ta ɗago daradaran idanuwanta ta sauke su a kan Dillaliyar. A Umman Saudat, ana ta faman aiki ne? Ayi ta faɗa tana janyo wata kujera ta zama ta zauna. Wallahi kuwa yau ke ce a gidan namu kenan? Wallahi yau ni ce. Ya ce bari na leƙo mu gaisa, na zo wucewa ne. Saudat, 'yan mata ba a je makaranta ba kenan. Ayi ta faɗa tana kallon Saudat ɗin, cikin zuciyarta tana yaba da irin baiwar zallar kyawun da Allah ya yi wa Saudat ɗin. Wannan idan Allah ya kai ki gidan jin daɗi, ku ne irin matan nan da ake buga kyawun ku a jarida. Ta faɗa a cikin zuciyarta. Ina wuni shine abin da Saudat ta faɗa fuskar ta babu yabo. Ta miƙe ta shige ciki ba tare da ta jira amsar da za ta bata ba. Domin ba kaɗan ba ta kula da wannan kallon da take mata na ƙurilla. Ai ta dawo da dubanta kan Umma sannan ta ce, "O su Saudat fa an zama 'yan mata, ina sauran 'yan uwan nata?" Murmushi kawai Umma ta sannan ta amsa mata da suna makaranta. Allah ya taimaka. Dama fa shigewa zan yi na ce bari na tsaya mu gaisa kwana biyu. Wallahi kuwa amma kin kyauta, kin san lamarin rayuwar da muke ciki faɗi tashi ana neman na kaiwa bakin. Zumuncin ma sai ka daure. Ke dai bari Umman Saudat, rayuwar nan da muke ciki wallahi ta zama sai addu'a. Komai da kika sani na jin daɗi ya fi ƙarfin mu talaka bayan Allah. Kuma kenan Hajiya Dillaliya bare mu, amma ba komai. Ai bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai ci ba. Gaskiyar ki Umman Saudat, Allah ya ƙara rufa mana asiri. Amin. Bari ki ga na miƙe na kuma bazama cikin gari wajen buga-bugar mu, ko Allah zai sa mu dace. Dariya Umma ta yi sannan ta ce, Hajiya ai ikon Allah kenan, masu sana'a 10 da 20. Na ce dama ni ma wallahi ina tunanin aiko su Binta anjima wajenki, sai ga ki. Akwai wasu tsofaffin kwallaye na da fanteku tun na aure na, ina ajiye da su guda biyu ne suka rage mini. Ko za ki siya ki bani kuɗin? Kin ga wallahi ruwan jiya ne ya ritsa da Saudat. Duk kayan kolin da ta siyo ta zubar. Ai ta ɗan yi jim sannan ta sauke numfashi ta ce, To Umman Saudat, ban ƙi ta taki ba, amma kin san kwalla da fanteka yanzu ba wani siyan sa ake yi ba. Haba A'i, taimakawa za ki yi ba ma yi haka da ke ba. Umma ta faɗa tana dafa kafaɗarta. Shikenan fito da su mu gani, kin ci sa'a yanzu kasuwar mata na nufa, ɗebo su na ga yadda za a yi. Cike da murna Umma ta ajiye abin da take yi, ta miƙe ta shiga ɗaki. Karo suka yi da Saudat da ke tsaye bakin ƙofa tana jin duk abin da suke tattaunawa. Ke kuma me kike yi a tsaye a nan? Umma ta faɗa tana ratsawa ta gefenta. Umma, me kike shirin yi ne? Saudat ta faɗa kamar za ta yi kuka. Wannan fantekar zan saida tunda kin ga ba amfani ake da ita ba. Shirgin littattafan ku ne kawai a ciki. Sai waccan kwallar ita ma ba komai ne a ciki ba. Idan aka bar su tsatsa lalata su za ta yi. Idan an siya kuɗin sai na baki ki ɗan saro wani abu. Ba a zauna haka ba. Ƙwallar da ta taru a idonta ce ta sauko mata, jikinta ya kuma yin sanyi. Sosai wani irin nauyi ta ji a zuciyarta sake yi mata. Sosai ta ji zuciyarta ta sake mata nauyi. Ga tausayin umman nasu da ba tun yau ba take sai da kayanta saboda ta rufa musu asiri. Kallon ɗakin ta kuma yi ta ga babu wani abu sai jakunkunan kayansu saboda duk ta siyar da kayan ɗakinta. Daga tabarma a ɗakin sai tarkacen kayansu, ko leda ba su da ita.
Umma, ni a gani na da kin bar kayan ki, kar ki sayar yanzu. Shikenan fa, baki da sauran wata kadara, Umma. Ta faɗa cikin karyewar murya, hawaye na kwararowa daga idanuwanta. Jikin Umma ne ya ɗan yi sanyi na tausayin Saudat ɗin, don ta san cewa Saudat mai imani ce. Amma saboda kara da take tsakaninsu a matsayinta na 'yar farinta, sai ta kautar da kanta gefe, ta ɗauki kayan a hankali ta ratsa ta fice ba tare da ta ɗago sun haɗa idanu da ita ba. Saudat ta zame ƙasa ta zauna, wani marayan kuka ya ƙwace mata, cike da tsananin karyewar da zuciyarta ta yi. Ta ce, "Yau kin gansu, babu abin da suka yi, a ajiye suke kawai." Umma ta faɗa tana murmushi. Ɗago kai ta yi dillaliya ta dudduba su kafin ta ce, "Wannan ai tsofaffi ne, Umman Saudat, sun kwana biyu." "Eh, sun ɗan kwana biyu tunda na ce miki ai tun na aure ne fa. Yau shekara kusan 20, ai kin san ko ba kaɗan suka zaunu ba. Gaskiya dai, amma dai duk da haka sun tsufa. Ba a yin yayin irinsu. Ko dai kin gada wajen kakarki ne?" Ta faɗa tana jujjuya murfin kwallar. "Ke dillaliya, ba na son iskanci fa, in za ki saya ki saya." Dariya ta sannan ta ce, "To shikenan dai, gaskiya na siye su 3,000 gaba ɗaya." "Kar ki yi mana haka, ai wannan za ki siya 3,000? Ki duba fa da kyau, ba ƙananu ba ne, kuma wallahi babu abin da suka yi." "Na gani babu abin da suka yi, amma kin san yanzu ba a amfani da su. Yanzu waɗannan ma sai wajen mai shayi dai. Duk da haka dai mutuniya ta, ki ƙara wani abun, 3,000 sun yi kaɗan." "To shi kenan, amma gaskiya ₦100 zan ƙara, daga haka kuma ba zan ƙara komai ba." Dillaliya kenan. "Shi kenan kawo, Allah ya sa albarka." "Haka kawai za ki ce. Ai yanzu ma ba kuɗin a hannuna, sai dai an jima bayan sallar la'asar ki turo Saudat ta karɓo miki lokacin na dawo." "Allah ya kai mu. Amin. Bari ki ga na tashi na wuce," ta faɗa tana miƙewa. Har sauran Umma ta raka ta sannan ta dawo ciki ta ci gaba da aikinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.